Maɓarnaci kullum abin da yake tunani, me zai farauci hankalin wadda bayi da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin Annabi. Alright. Malam, ka kalli Al'imamu Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin Annabi zai wuce ta gaban Al'imamu Malik ya bashi, bai yi magana a kai ba?
Allahu Akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin Annabi zai wuce Imamul Bukhari, ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin Annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin Annabi?
Allahu Akbar.
Kaga ai ya ribaci rashin sanin ka.
Gaskiya.
Ka dubi shekara ɗari nawa, shekara 1000 da wani abu, daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce, a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa, sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin Annabi. To yana amfani ne da rashin iliminka.
Na'am. Allahu Akbar.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne. Yadda rayuwarsu ta ƙare a kare sunnar Annabi, a hidima wa hadisan Annabi, wani hadisin ya taɓa janibin Annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gap ɗin. Jama'a, mun fahimta?
Na'am. Allah.
So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa, to amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane. Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa, domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka, yanzu akwai wadda ya isa waɗannan mutane ka tara suka ce za ka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi. Idan abin da kake karantawan na Allah ne, shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirar ka ko wayonka, domin dukkan masu sauraron ka babu bawanka bayin Allah, ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka. Mun fahimta? So idan muna karanta Alkur'ani, mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke cikin shi. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
قال الذين استكبروا.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه. Allah ce sai manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, wadda suka yi girman kai wajen karɓar shari'a da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Qala alladhina istakbaru. Allah ce sai waɗanda, qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane waɗanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar. To dama su ake ribata. Sai suka ce musu liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin waɗanda aka raunanar ɗin, a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi? Yanzu ku kuna sane, ma'ana kun yadda Salihu aikakke ne daga ubangijinsa? Kun ji abin da suka musu? Da suka lura akwai wadda suka yi imani da Annabi Salihu, sai suka neme su, su manyan, suka ce musu a ta'allamuna anna salihan mursalin min rabbi? Yanzu kun gamsu, kun yarda, kun fahimta, kun gane cewa Salihu aikakke ne daga wajen ubangijinsa?
Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce musu, mu dai abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala allazina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman suka ce, inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce mishi. Ba mu da bukatan kaza da kaza da kaza, duk abin da kuka yi imani kuka yadda, mu ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. Ta masuma sai da Allah ya faɗi sirrin ƙin bin Annabi Salihu da suka yi. Suka ce mutum ɗaya a cikinmu, a ulƙiya alaihi zikiru min bainina.
ألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب.
Suka ce yin Salihu a zaɓe shi a tsakaninmu, basharan wahidan na tabi'u inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce yanzu mutum ɗaya, dukanmu nan da matsayinmu da ƙimarmu da darajarmu, mu je muna bin Salihu? Inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce lalle mun taɓe, mun zan mahaukata idan mun bi Salihu. Ba haka suka ma manzon Allah ba alaihi salatu wassalam? Shi ma abin da suka faɗa mishi kenan. Falaula ulqiya alaihi.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila hadha alqur'anu, me yasa ba a sassaukar da wannan alqur'anin ba, ala rajulin min alqaryatayn azim, akan wani mutum ɗaya daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu? Me yasa ba za a dubi wani babban mutum a Makka ko a Ta'if a saukar mishi ba? Ina kun ji inda abun yake. To haka na Annabi Salihu, suka ce mutum ɗaya mu bi shi, a ulqiya alaihi dhikru min bainina, a saukar mai da wahayi a tsakaninmu, inna idan lafi dalalin wasu'ur. Suka ce ai mun bata, mun haukace. Ba za su bi Annabi Salihu. Shi yasa zaka ji duk inda suka zo, ya kauni, ya kauni, ya kauni, ya kauni. A suratu Hud yake ce musu, karanta mana na suratu Hud, wa ila Thamud akahum Salih qala ya qaumi ibudullah.
أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
To can gaba suka ce qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada.
فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Qalu ya Salihu, suka ce ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hada. Suka ce kai fa muna maka kyakkyawan fata kafin ka fara wannan wa'azi. Muna tunanin za ka zama mutum cikakke jagora. Waɗansu malamai suka ce kad kunta fina marjuwan qabla hadha kunna narju an takuna sayyidan. Muna so a ce kai ne jagoran mu, kai ne shugaba a tsakaninmu. Muna fatar ka zam kai ne shugaba a kanmu. Ka zo ka fara irin wannan faɗe-faɗen. Shi yasa da'awa da kwaɗayi baya yiwuwa, baya yiwuwa, ba zai yiwu ba, eh, ba zai yiwu ba. Ba ku ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya fara, ba abin da ba mai ta yi ba. Idan kuɗi kake so a haɗa ma kuɗi, idan duk Makka ba mai dukiyarka. Idan mata kake buƙata, duk gidan da kake buƙata ka zaɓi 'yar da kake so a aura maka matan da kake so. Idan me kake so, idan me kake so. Ƙarshe har aka zo matakin ɗaukan mataki a kansa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Eh, kad kunta fina marjuwan qabla hada.
Ce muna ma fatar zama wani abu a cikinmu kafin ka fara wannan. To amma yanzu ka daƙile damarka da kanka da kanka. Babu wani abu da Allah ya ma bayi na rahama kamar shirya. Kamar shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Ba a zaɓen uwa da uba akan shirya. Ba a zaɓen komai akan shirya. Shi kuma Allah ya jajan layi akan shirka.